Haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, masallacin Kokadi a nan cikin garin Misau, a yammacin yau Laraba, 27 ga watan Zulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 7, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun dawo don ci gaba da karatu da muka saba gabatarwa a wannan masallaci a irin wannan rana ta Laraba a cikin risalar Shekul Islam Ibn Taymiyya, wacce aka yi mata take da Faslun fi Tazkiyatin Nafs. Risala ce wacce dama tuntuni muna karatu cikinta, kusan yanzu muna ƙarshe-ƙarshen ta nema, amma saboda munasabar sallan azumi, munasabar watan azumi da sallan azumi ɗin gaba ɗaya, muka dakatar da karatun. Bayan sallah kuma muka gabatar da wani karatun daban da sunan wasu lakcoci don fa'idantarwa. To yanzu kuma mun dawo za mu ci gaba da wancan karatu da muka saba gabatarwa. Idan ba a manta ba, asali kamar yadda yanzu ambaton risalan ya gabata, risala ce da Shekul Islam ya rubuta ta don rubuta ko don bayanin ƙa'idoji na tazkiya, yadda bawa zai tsarkake zuciyarsa ta hanyar tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta, tsantsanta ikhlasi ko tsantsanta bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine asasi, wato rukuni mafi muhimmanci wajen tsarkake zuciya. Sa'annan sai kuma sauran ayyukan ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkanin ayyukan ɗa'a suna daga cikin abubuwan da suke tsarkake zuciyan bawa. Sai kuma nisanta munanan ayyuka. Dukkanin munanan ayyuka, idan bawa ya zama mai nisantansu, to lallai zuciyarsa za ta tsarkaka, don saboda shirka ma Allah Maɗaukakin Sarki da rashin ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki da saɓa masa, waɗannan su ne suke ɓata zuciyar bawa, su suke lalata zuciyar bawa, zuciya ta zama mara tsarki, ta zama mai tsatsa, mai datti, sai ya zama bawa kullum yana ƙara shiga duhu, yana ƙara shiga halaka, yana ƙara ɓata saboda rashin tsarkin zuciya ɗin. Alhali duk mutumin da ya mai da hankali wajen tsarkake zuciyarsa, lallai zai samu rabauta, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya faɗa a ayoyi daban-daban. Wani waje Allah Madaukakin Sarki yake cewa: "Qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha." Bayan Allah ya rantsuwa da rai, zuciya, sai ya ce duk wanda ya tsarkake ta, to lallai ya rabauta, ya rabauta, zai samu rabo ranar tashin alkiyama, zai shiga aljanna, zai kuma samu tsari da nisanta daga wuta. To Shekul Islam duk ya tabbatar da abubuwan da muka ambata na wato yadda kyawawa suke gyara zuciya, munana suke, ko nisantar munana suke gyara zuciya. To har daga ciki ya ambata mana Yadda a cikin ayyuka da kyawawa da munana kishiyoyin juna ne, sashe yana iya koran sashe, kishiyoyin juna ne. Imani da Allah da ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki kishiyoyi ne na kafirce masa da yi masa shirka da kuma ayyukan saɓo. To kowanne ɗaya daga cikinsu idan ya zama ya yi ƙarfi, to zai iya koran ɗaya ɓangare ne, ma'ana ɓangaren imani ya kori ɓangaren shirka da ayyukan saɓo. To haka kuma su ma ɗaya ɓangaren suna iya koran wannan ɓangare. Idan imani ya ƙarfi a cikin zuciyar bawa, to zai zama zai haifar masa da kyawawan ayyuka da nisantan munana. To kamar yadda idan wannan imanin kuma idan ya yi rauni a zuciyar bawa, to ɗaya ɓangaren kuma za su yi ƙarfi, har idan ya faɗa cikin shirka ma Allah ko kafirci, to shikenan ya kori wancan ɓangaren gaba ɗaya. Kamar yadda mun karanta a baya cewa ridda daga musulunci, fita daga musulunci da shirka ma Allah madaukakin sarki suna warware wa mutum musuluncinsa, su ɓata masa addininsa, su ɓata masa ayyukansa gaba ɗaya. Saboda haka mai tazkiya, ma'ana mutumin da yake ƙoƙari wajen tsarkake zuciyarsa, to za ka samu yana mai da hankali, yana kula da ayyukansa don gudun kada ya je ya aikata abin da zai ɓata masa ayyukansa gaba ɗaya. To a nan kuma Shekul Islam ya ambata mana abin da ya shafi auna ayyuka. Daga cikin wato abubuwan da suke nuni akan cewa munana suna iya ɓata kyawawa ko kuma kyawawa su ɓata munana, akwai auna ayyuka a sikeli wanda zai kasance ranar tashin alkiyama. Za a auna ayyuka, haka Allah madaukakin sarki ya ga dama, don Allah madaukakin sarki ya nuna cikan adalcinsa, sai Allah ya hukunta zai auna ayyukan bayi. Duk da cewa Allah madaukakin sarki ya san ɗan wuta, ya san ɗan aljanna, ya san sakamakon kowa, ya san ayyukan kowa, to amma don Allah madaukakin sarki ya bayyana adalcinsa, sai ya hukunta zai auna ayyuka ranar tashin alkiyama, wanda kyawawansa suka yi nauyi, to za su zama sun lalata waɗancan munana, wanda ko munanansa ne suka zama wato ba shi da kyawawa sai munana kawai, su kuma dama asali munana ba sa yin nauyi, ba sa yin nauyi. To idan suka zama wato sikelinsa munana ne kuma dama ba su da nauyi, to fa sai ya zama sun ɓata masa kyawawansa. Duk mun riga da mun karanta irin waɗannan matsalolin a cikin karatun da muka yi muka gabatar a baya, har zuwa inda muka zo Shekul Islam yake mana bayanin irin mizani, ma'auni na ayyuka, sai yake kwatanta mana don mu fahimta. A Larabci in an ce mizani, ma'auni, to shine dai al-mizan al-ma'ruf, wato mizanin da muka sani a ta fuska biyu ne. Yace ahaduhuma an yuda'a bi iza'il hasanati was sayyi'ati ma yu'rafu miqdaruha thiqaluha wa khiffatuha kama tuzanu al-amwal. Yace awon da ake a skeli ta fuska biyu ne. Ɗaya daga cikinsu an yuda'a bi iza'il hasanati was sayyi'ati ma yu'rafu miqdaruha. Yace shine a ɗora, idan a zuwa kawo alhasanat, kyawawan ayyuka ɗin, a ɗora su a hannu na sikeli, a gefe kuma sai a ɗora wani abu daban wanda da shi za a iya gane wato ma'aunin waɗannan kyawawa.
A gane miqdar ɗinsu, wato kwatankwacinsu, yawansu, a san kuma thiqaluha wa khiffatuha, a san nauyinsu ko kuma rashin nauyin. Yace kama tu zama amwal, kamar yadda ake auna dukiyoyi, kamar a ce zinari da azurfa ko kuma wani abun daban, a zo a ɗora shi a ɗaya hannun sikeli, a ɗaya hannun kuma sai a ɗora wani abu daban wanda da shi za a iya gane nauyin wannan. Misali a ce ko dutse za a ɗora ko wani ƙarfe za a ɗora mai nauyi wanda an riga da an san shi yawan nauyinsa, to don a gane shi wannan wanda aka ɗora a ɗaya gefen, wanda shi ake so a san miƙdar ɗinsa, a san yawansa, a san nauyinsa ko kuma rashin nauyinsa. To haka za a yi na hasanat, haka sayyi'at ma a zo a ɗora su, a ɗora wani abu daban a can ɗaya gefen wanda da shi za a gane miƙdar na su waɗannan sayyi'at munana. Yace thumma yunzar ba'da hada fi maqadir al-mawzunati wa ta'aduliha wa tafaduliha, sai kuma a duba wato kwatankwacin miƙdar na abin da ake so a auna ɗin, sai a ga wato irin fifiko da ke tsakaninsu ko kuma daidaito da ke tsakaninsu. Wannan dai yana daga cikin mizanin duniya da muka sani, akwai irin wannan. Yawa, a zo a ɗora wani abu daban mai nauyi wanda da shi ake so a gane nauyin abin da ake so a auna. To ya ce wasani an yuzan ahaduhuma bil akhar kama yuzan darahim Zaid bi darahim Amr. Yace nau'i na fiska ta biyun kuma shine a auna ɗaya daga cikin su da ɗaya. Ma'ana tunda ana so a auna alhasanatu ne was sayyi'at, sai a zo a auna duka su biyu, sai a ɗora su a wato a tafukan sikeli, a ɗora ɗaya a nan, alhasanat a nan, as-sayyi'at a nan, wato kyawawan ayyukan bawa a ɗora su a nan, munanan a ɗora su a ɗaya hannu. Kamar yadda idan ana so a auna a san nawa ne dirhami na Zaidu, ko kuma ana so a auna tsakanin dirhamin Zaidu da na Amr. Zaidu da Amr sunan wasu mutane ne guda biyu da ake yawan misali da su. To kamar a ce dirhamin wane da wane, a kama suna, shi ne yayi misali da Zaidu da Amr. Akwai wani malami da aka yi, yanzu ɗansa limami ne a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abdul Muhsin, Sheikh Abdul Muhsin bin Muhammad bin Abdurrahman ibn al-Qasim. Babansa ko kuma kakansa shine Muhammad ibn al-Qasim, da baban nasa Abdurrahman, su biyu ko asalin aikin kakan ne, su ne suka yi aikin tattara Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, inda asali littafin Majmu'ul Fatawa ya shahara. Ba kana ɗauka cewa Ibn Taymiyyah ne ya rubuta littafi mai suna Majmu'ul Fatawa, ya zo ya rubuta mujalladi ɗaya, biyu, uku, har mujalladi 37 ko kuma 35. A'a, asali wasu littattafai ne na Shekul Islam, risaloli da ƙananan littattafansa da fatawoyinsa da aka samu a rarrabe a wurare daban-daban, sai aka tattara su a wuri guda. Su waye suka yi wannan aikin tattarawa? Su ne waɗannan da na ambata, wato Muhammad ibn al-Qasim da ɗansa Abdurrahman. Asali mai aikin kakan ne Muhammad, ɗansa kuma shi ya taimaka masa. To yanzu akwai ɗansa, ɗan shi Abdurrahman ɗin shine Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim. To shine yake tarihin babansa, yake tarihin babansa, ya rubuta tarihin babansa. To daga cikin abin da ya ambata, babansa, baban nasan almajirin Sheikh Muhammad bin Ibrahim ne, Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh shine mufti na Saudiya kafin Sheikh Ibn Baz. Kafin Sheikh Ibn Baz, Sheikh Muhammad bin Ibrahim wanda Ali Sheikh ne, ma'ana zurriyan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ne. To almajirinsa ne shi baban nasa Sheikh Abdulrahman bin Qasim, almajirin shi Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh ne. To yana faɗi cikin wani abu da shi baban nasan ya yi fice da shi, shine idan a karatu, idan ya zo yin misali, yana yin misali da kansa ne. In ya zo yin misali, yakan yi misali ne da kansa. Misali kamar in yana karantarwa, in ana so a buga misali, in ana magana ne kamar a ce wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, to sai yi misali da kansa. Yanzu kamar nan ɗin sai a ce ana so a auna darahim, dirhami na wane, sai ya yi misali da kansa. To wannan kawai ya faɗo min ne sai na abina. To da taƙaice an saba, musamman Zaidu da Amr ɗin nan, in ana karance karance za a ga ana yawan misali da su. Amma wasu daga cikin malaman sukan yi ne da kawunansu, kamar yadda na ambaci wannan labari na baban Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim. Yace wa idza bi'a ahaduhuma bil akhari mathalan bi mithli, fa hadha al-wazn alladhi yadullu alayhi hadith al-bitaqa. Yace idan an sayar da ɗaya da in an sayar da ɗaya da ɗayansu, ma'ana an auna don a gane wato nauyinsu. Yace in an auna su matsalan bi mithlin, daidai da daidai, misali dirhami 10 aka auna shi da dirhami 10. Yace fa hadha al-wazn alladhi yadullu alayhi hadith al-bitaqa, wannan shine irin awo da ya zo cikin hadith al-bitaqa. Ma'ana in za a iya tunawa, hadisin bitaqa mun karanta shi, wani dogon hadisi. Yace haythu qila fihi fayudau al-bitaqatu fi kiffatin was-sijillat fi kiffa fatathqulu al-bitaqa wa tafat as-sijillat. Hadith al-bitaqa, in za a iya tunawa, a filin hisabi, idan ana hisabi, za a zo kan wani mutum. Wannan mutumin gaba ɗaya ba shi da alkhairi, ma'ana ba shi da ayyuka kyawawa, ba ɗaya ba shi da ayyuka kyawawa. Hasana guda ɗaya yake da ita, wani kati ne an rubuta la ilaha illallah, an rubuta kalmatu shahada a cikin. To alhali munanansa kuma ga sunan a cikin sijillat, sijillat ne kusan 99, su 99, ma'ana dogon abin rubutu ne, kamar ka ce wani rijista ne wanda aka rubuta munanansa su 99. Shikenan Allah madaukakin sarki zai yi magana da shi: shin kana da wani kyakkyawan aiki? Sai nuna ba shi da shi, duk munana ne ga sunan cikin wannan naɗi-naɗi na waɗannan takardu da aka rubuta munanan nasa a ciki. Shine sai Allah ya ce masa: a'a, kana da kyakkyawa guda ɗaya, kana da hasana guda ɗaya. Sai a fito da wannan kati an rubuta la ilaha illallah a jiki. Sai ya ce: to ya Allah, wannan katin guda ɗaya me zai yi tare da waɗannan dami-dami ɗauri na takardu da aka rubuta masa munanan ayyukansa har guda 99? Sai Allah madaukakin sarki ya ce masa: a yau babu zalunci, a yau babu zalunci, ba za mu zalunce ka. Da haka a zuwa auna. To idan aka zo aka auna, in aka ɗora waɗannan akan sikeli, za a zo a ɗora sijillat ɗin nan guda 99, waɗanda duka takardu ne da aka rubuta munanan ayyukansa masu tsayi. Sijillat ɗin suna da tsayi, amma duka munanan ayyukansu ne a cike.
A ciki za a ɗora a tafin sikeli, sai kuma ɗauko wannan ɗan katin da aka rubuta la ilaha illallah a jiki, sai a ɗora ɗaya tafin hannu, a tafin hannu na sikeli. To shine a ciki sai aka ce fayuda il bitaqa, sai a ɗora wannan bitaqa, wannan ɗan kati ɗin, fi kiffa, a ɗora shi a tafi hannu ɗaya na sikeli, wasu jillatu fi kiffa, waɗannan dami-dami na takardu da aka rubuta munanan nasa su ma suna kiffa, suna ɗaya hannu. Fatafqulul bitaqa, wannan ɗan katin, fatafqul, sai ta yi nauyi, wannan bitaqa sai ta yi nauyi, wannan katin sai ya yi nauyi. Wa qafat sijillat, ita kuma su kuma waɗannan sijillat ɗin, waɗannan damin takardun da aka rubuta munanansa, faqashat, su kuma ai fatakhiffu ko watakhiffu, sai su rashin nauyi, sai su sako-sako, su zama ba su da nauyi. Wannan biɗaƙa ɗin da aka rubuta kalmar shahada ta yi rinjaye a kansu, wana ta yi nauyi. Saboda haka wannan hadisin yana nuni akan cewa nau'in awo da za a yi ranar tashin alkiyama, wato akwai wannan wanda zai kasance za a zo da munanan da kyawawan, a ɗora munana a hannu ɗaya, kyawawa a hannu ɗaya. Za a ɗora munana a hannu ɗaya, kyawawa a hannu ɗaya. To kyawawan sai su yi nauyi, su kuma daman munana daman ba sa nauyi, su daman ba su da nauyi. Kamar yadda in za a tuna mun karanta wani asari na Sayyidina Abubakar wanda a cikinsa yake cewa kyakkyawan aiki, alhasana wa ta'a, tana da nauyi fil mizan, amma munana kuma ba su da nauyi a ma'auni. Shi yasa duka za a ga irin ayoyin da suka zo suna bayani akan mizani, sai a ga suna siffanta kyawawa ne da nauyi, su kuma wannan kuma da munana kuma da sauƙi, rashin nauyi. Waɗannan su ne fuskoki guda biyu da Shekul Islam ya ambata game da mizani da zai kasance ranar tashin alkiyama. Sai ya ci gaba da cewa wasful mizani bi thiqali wal khiffati mutlaqan min ghairi wasfi thiqali bi annahu al hasanat ولا وصف رجحان هذا الموزون على هذا الموزون دل على أن الحسنات له ثقل. Yace siffanta mizani bifiqal wal khiffa, siffanta mizani da nauyi, wal khiffa, da rashin nauyi, mutlaqan, a sake, kamar yadda ya zo cikin ayoyi Allah ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. To anan in an duba za a ga mizanin aka ambata mutlaqan, a sake, ba ƙayyade. Faman thaqulat mawazinuhu, anan da aka ce mawazinuhu ba a ce alhasanat ba, ba a ce kuma as-sayyi'at ba. Da haka an ambaci mizani ne mutlaqan. Hakan nan ma wajen wa man khaffat mawazinuhu, nan ma an ambace shi ne a sake, an ce zai yi sauƙi, amma a sake ne zai yi sauƙi, a sake aka ambata. Shi yasa ya ce mutlaqan, wasful mizani bi thiqali wal khiffati mutlaqan, wato ambatan ko siffanta mizani da nauyi a wata ayar, a ɗaya ayar ta gaban kuma aka siffanta mizani bil khiffa, da rashin nauyi, mutlaqan, a sake, min ghairi wasfi thiqali bi annahu al hasanat, ba tare da an ce nauyin nan alhasanat ake nufi, ma'ana kyawawan ayyuka ne za su yi nauyi, ba a faɗi haka ba. Wala wasfi rujhani hadha al-mawzun ala hadha al-mawzun, kuma a cikin ayoyin ba a yi magana akan rujuhan, akan rinjaye, a ce wannan ne zai rinjaye akan wannan. Yace to wannan yake dalla ala anna al-hasanati laha thiqal, wannan yana nuni akan cewa al-hasanat, kyawawan ayyuka, suna da nauyi, ma'ana dai kyawawa su ne masu nauyin, shi kuma su kuma munana saɓanin haka, kamar yadda ya ce wa amma sayyi'atu Fala thiqala laha aslan, amma su kuma munanan ayyuka a mizani ba su da nauyi kwata-kwata, ba su da nauyi. Ba wai dan ba su da tasiri ba ne, a'a, saboda ba su da kima ne, ma'ana saboda abin banza ne, ba su da wani kima, ba su da wata kima, to shi yasa ba su da nauyi. To shi yasa ya ce fala thiqala laha aslan, ba su da nauyi, munana ba su da nauyi kwata-kwata. Yace fa idza lam yuda fil mizan illa sayyi'ati lam yakul laha thiqal. Yace fa idza lam yuda fil mizan illa sayyi'at, a mizani idan ba a ɗora komai ba sai dai kawai as-sayyi'at, munanan ayyuka, sai dai munanan ayyuka kaɗai, to lam yakul laha thiqal, waɗannan munanan ba su zama suna da nauyi ba, ba su da wani nauyi kwata-kwata. Yawwa, wannan za mu iya fahimtar wannan ne a fiska ta farko da ya yi mana misali, ya ambata mana a waɗancan fiskoki guda biyu da ya ambata na awo, shine fiskar da in za a ɗora abin da ake so a auna ɗin, sai kuma nemo wani abu daban da ake so a san miƙidar na shi wannan ɗin. Kamar misali da na yi nace kamar kwa nemo dutse ko wani ƙarfe, wani abu dai mai ɗan nauyi wanda da shi ake so a gane nauyin wannan ɗin. To kaga a nan tunda ɗaya kawai za a ɗora, ma'ana munanan kawai za a ɗora, to sai a ga in an ɗora, to sai a ga cewa waɗannan munanan ba su da nauyi kwata-kwata. Shi ne abin da yake nufi, ya ce fa idza lam yuda fil mizani illa sayyi'at, idan ba a ɗora komai a ma'aunin ba sai dai as-sayyi'at, munana kaɗai, ma'ana a nan an ɗora munana su kaɗai, munanan ayyukan bawa. A ɗaya hannun kuma sai aka nemo wani abu daban wanda da shi ake so a gane ma'aunin wannan ɗin. To ya ce lam yakul laha thiqal, to waɗannan munanan za su zama ba su da wani nauyi. Yawa, shine wa man khaffat mawazinuhu kenan, wato zai nuna yana nufin kenan ashe wanda ma'aunin zai sauƙi, wato shine wanda yake da munanan ayyuka. Yace bal takunu khafifatan khiffatan mutlaqa, a'a, sikelin zai zama maras nauyi ne, mai sauƙi, maras nauyi a sake, babu maganan wato nauyi. Yace wa inna ma yakunu thiqalun idza kana fiha hasanat, sikeli zai zama yana da nauyi ne idan akwai hasanat, akwai kyawawa a cikinsa. Yau ta fiskoki guda biyu, ta fiskan farko, idan an zo an ɗaura kyawawan a hannun sikeli, sai aka nemo wani abu daban, sai aka zo aka ɗora shi, kamar a nemo dutse a ɗora shi a ɗaya hannun. To a nan tun da hasanat shi su kaɗai ake aunawa, kyawawan ayyuka kaɗai ake aunawa, to a nan ne za a ga wato suna da nauyi. Ko kuma idan an yi amfani da fuska ta biyu ne, ma'ana za a zo a ɗora kyawawa a tafi ɗaya na sikelin, a ɗora munanan a ɗaya tafin. To a nan sikelin zai zama yana da nauyi. Ta yaya? Saboda an ɗora kyawawa, kyawawan nan za su yi nauyi. A taƙaice dai, nauyi ga sikeli yana kasancewa ne idan an ɗora kyawawan ayyuka, sawa'un tare da munanan ko kuma a'a, kyawawan ne kaɗai. Yawwa, shi ne abin da yake nufi. To shi ne ya ce wal hasanatu nurun musawwarun was sayyi'atu zulma. Yace al hasanatu, su kyawawan ayyukan bawa, nurun, haske ne, musawwar, wanda za a suranta shi a mai da shi abu mai gangar jiki, wanda za a ɗora shi a sikeli a auna shi. Kyawawan ayyukan bawa, mutum Tauhidinsa da imaninsa da sallolinsa, azuminsa, sadakansa da alherinsa da kyawawan ayyuka gaba ɗaya, ɗa'a ma iyaye da sauransu, duka kyawawan ayyuka. To dukan su ranar tashin alkiyama za a mai da su su zama haske, su zo su ta yadda mutum zai iya ganin su. A bayan mun karanta nassoshi da suke nuni akan haka. Yawa, don haka kyawawan ayyuka ɗin za a mai da su su zama abubuwa masu gangar jiki, a zo a ɗora su wato akan sikeli. Haka wasu aka zulma, su kuma wato munanan, su kuma za a suranta su ne wato a matsayin duhu, za su zo kamar a matsayin duhu, duhu ne waɗanda za a suranta su, ko kamar a bayan mun karanta wasu hadisai da suke nuni akan haka. Aikin bawa zai zo, kyawawan ayyuka na bawa za su zo bisa surar wato mutum wanda yake mai kyakkyawar fuska, mai kyakkyawar kamanni. To shi kuma su kuma munanan za su zo ne a surar mutum wanda zai zo mai mummunar kama. Mun karanta hadisai a baya akan haka. Yace wali hada qala Siddiq, saboda haka ne Abubakar Siddiq, sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, yace a asarin da mun karanta shi a baya, yace wa huqqa li mizani la yudau fihi illa al-batil an yakuna khafifan. Yake cewa ya dace da sikelin da ba a ɗora komai a cikinsa, ko ba a ɗora komai a cikinsa ba, illa al-batil, sai dai barna, wato munanan ayyuka. To wannan ya dace an ya kuna khafifan, ya dace ya zama ba shi da nauyi. Don haka idan munana za a auna, to kwata-kwata ba za a ga sikelin yayi nauyi ba idan munana za a auna. A baya mun karanta shi wannan asari na sayyidina Abubakar, inda yi wasiya ma Sayyidina Umar, za a iya tunawa. Sayyidina Abubakar ya ambaci wannan magana ɗin, inda yake cewa wata wasiya yi ma Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, inda yace: inni musika bi wasiyyati in hafiztaha. Yace zan maka wasiya da wata wasiya cewa inna lillahi haqqan fil layli la yaqbaluhu fil nahar, wa inna lillahi haqqan fil nahari la yaqbaluhu fil layl, wa annahu la yaqbalu nafilatan hatta tu'adda al fariida. Ma'ana Allah madaukakin sarki yana da haƙƙi na ibada wanda ya sanya shi da daddare, wanda ba zai karɓe shi da rana ba. Haka yana da ibada, haƙƙi na ibada da ya sanya shi da rana wanda ba zai karɓe shi da daddare ba. Ma'ana kowace ibada da lokacinta. Sai kuma yake cewa Allah madaukakin sarki ba zai karɓi nafilan mutum ba har sai ya ba da farilla. Da haka mutum kar ya maƙalƙale ma nafila alhali bai mai da hankali akan farilla ba. To anan ne sai ya ce wa inna ma khaffat mawazinu man khaffat mawazinuhu yawm al-qiyamati biittiba'ihim al-batil fi dunya wa khiffatihi alayhi. Yace mizanin, wato wanda mizanin sa yayi sauƙi, yayi rashin nauyi ranar tashin alkiyama, yayi sauƙin ne, ma'ana yayi rashin nauyin ne a dalilin suna bin albatil, sun bi albatil, munanan ayyuka ko mummunar hanya, fi duniya, a nan duniya. Sa'annan da kuma wa khiffatihi, da kuma saboda wa khiffatihi alaihim, da kuma sauƙin bin wannan batil. Ai mummunan aiki yana da sauƙin aikatawa saboda abu ne wanda ya dace da sha'awar zuciya. Don haka sai ya zama mutum cikin nishaɗi zai je ya yi abunsa cikin sauƙi. Ayyukan barna duka za ka samu cikin sauƙi suke a kan zuciya. To amma ayyukan ɗa'a kuma suna da nauyi, akwai mu'alaja, dole sai mutum ya yi fama da zuciyarsa.
Ya yaƙi zuciyarsa kafin ya iya aikin gaskiya, aiki na ɗa'a ma Allah. Shi yasa sai a nan ne yake cewa wa huqqa lil mizani an yuda'a, wa huqqa lil mizani la yudau fihi illa al-batil an yakuna khafifan. Ya dace wato mizani, sikelin da ba ɗora komai a kansa ba sai barna da munanan ayyuka, to ya dace ya zama khafifan, ya zama ba shi da nauyi. To sai kuma ya ce wa inna ma thaqulat mawazinu man thaqulat mawazinuhu yawm al-qiyamati bittiba'ihim al-haqq. Wanda sikelinsa yayi nauyi ranar tashin alkiyama, yayi nauyin ne saboda bin su ga gaskiya. Yace wa thiqalihi alayhi, da kuma saboda nauyin wannan gaskiya din a kansu. Ma'ana ai bin gaskiya da aikin da'a ma Allah yana da nauyi a zuciya, yana da nauyi a zuciya, saboda ba mutum abu ne wanda zuciya daman innan nafsa la ammaratun bisu, daman zuciya tana cike da sha'awa, tana umarni da munana. Amma in ayyuka na da'a ne, to suna nauyi ma zuciya, suna nauyi ma zuciyan bawa. Akwai mutanen da suke isa wani matsayi wanda ayyuka na da'a da ibada sukan zama musu al'ada da ɗabi'a. To a waɗannan irin waɗannan ne za ka samu wato ayyukan ɗa'a ya musu sauƙi, saboda yadda imaninsu ya girma, imaninsu ya cika, to har su zama suna ganin sauƙin ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Amma wanda bai kai wannan matsayin ba, to duk aiki na ibada in zai tashi sai ka yana ɗan jin nauyi a cikin zuciyarsa. Amma wanda ya kai ƙololuwa na imani, to shi kam ayyukan alheri za su yi sauƙi a zuciyarsa. To shine ya faɗi wannan magana ɗin, sai yake cewa hukka lil mizani la yudau fihi yawm al-qiyamati illa al-haqqu an yakuna thaqilan. Ya dace ga wato sikelin da ba a ɗora komai a kansa ba sai gaskiya, to ya dace ya kasance thaqilan, mai nauyi. Saboda me? Saboda gaskiya abu ne mai kima, mai daraja, mai nauyi. Yawa, amma ƙarya da ɓata da munanan ayyuka su ko ba su da wata ƙima, ba su da wata daraja, ba su, shi yasa ba su da nauyi, ba su da nauyi a zuciyan bawa wajen aikata su. Sa'annan kuma haka in an je ranar tashin alkiyama aunawa a sikeli, nan ma ba su da nauyi, za su zama ba su da nauyi. Wannan shine asarin, yanki ne na asarin shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu cikin wasiyan da yi ma Sayyidina Umar. Shine ya ci gaba da cewa fal kafiru alladhi laysa lahu illa sayyi'atun yakunu mizanuhu khafifan khiffatan mutlaqa. Yace kafiri alladhi laysa lahu illa sayyi'at, wanda ba shi da aiki kwata kwata illa sayyi'atun, sai dai munana. Kafiri ai mun riga da mun sani, kafiri ba shi da alheri ko ɗaya, saboda kafirci baya haɗuwa da kyawawan ayyuka. Kafirci baya haɗuwa da kyawawan ayyuka. Ko da ma kafirin ya yi kyawawan ayyuka, Allah baya buƙata, Allah ba zai karɓa ba. Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ran tashin alkiyama in sun ma yi wasu abubuwa na alheri irin na ihsani wa mutane, da kafiri yana da ihsani, yana kyautata mutane, yana da gaskiya, yana da riƙon amana, yana da waye, yana da waye, to duk ba zai masa amfani ba ran tashin alkiyama, saboda ya rasa sharaɗin karɓan aiki, shine imani da ikhlasi ma Allah madaukakin sarki. To da haka shi zai je lahira ne ba shi da hasana, ba shi da kyakkyawan aiki, da haka ba shi da komai, laisa lahu illa sayyi'atun, ba shi da komai sai munanan ayyuka, kafircinsa da sauran ayyuka na saƙo da ta aikatawa. Yace yakunu mizanuhu khafifan khiffatan mutlaqa. To wannan kan mizaninsa, sikelin auna ayyukansa zai kasance khafifan, maras nauyi ne, khiffatan mutlaqa, ma'ana rashin nauyi a sake kawai, kwata-kwata ba shi da nauyi ta kowace fuska.
Saboda shi ba shi da hasana, daman sayyi'a kawai yake da shi, sayyi'a ko ba shi da wani nauyi. Yawa, hasana shine mai nauyi, kyakkyawar aiki shine mai nauyi. To shi ba shi da kyakkyawan aiki ko ɗaya saboda wannan kafircin nasa. Yace wa amma al-muslimu alladhi lahu hasanatu wa sayyi'atu wa sayyi'atuhu akthar fa yakhiffu mizanuhu lima yuzanu fihi min as-sayyi'ati az-za'ida, wa hadha huwa alladhi yu'adhabu thumma yukhraju min an-nar. Yace amma shi kuma al-muslim, musulmi, alladhi lahu hasanatun wa sayyi'atun, wanda yake da hasanat, yana da kyawawan ayyuka, wa sayyi'at, kuma yana da munanan ayyuka. Don haka shi yana da duka ɓangarorin guda biyu. To shi yasa kira shi da musulmi. Ma'ana musulmi shine wanda yake da asali, al-asl iman, shi tushen imani, yana da iqrari da shahada, ana ya yi iqrarin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sa'annan yana sallah, to sa'annan kuma yana kuma wasu ayyukan zunuban, ma barin da'a ne ko kuma ayyuka na saɓo. To don haka yana da hasanat, yana da kuma sayyi'at. To ya ce amma kuma wa sayyi'atuhu akthar, sai dai kuma shi wannan munanan nasan da aka nuna sai aga sun fi yawa, sai aga sun fi kyawawan yawa. To wannan fa yakhiffu mizanuhu, ran tashin alkiyama mizaninsa zai zama ba shi da nauyi, mizaninsa zai sauƙi, zai sako-sako, ba shi da nauyi. Lima yuzanu fihi min as-sayyi'ati za'ida, saboda abin da za a auna masa a cikin wannan sikelin nasa as-sayyi'at ne, munana ne, kuma az-za'ida waɗanda suke sun ƙaru, sun wuce kyawawan nasa. Da haka shi wannan mutum musulmi ne, amma sai dai munanansa sun rinjayi kyawa, sun yi yawa, sun fi, sun ƙaru, sun fi kyawawan nasa yawa. To wannan shi ma sikelinsa zai yi rashin nauyi, sikelinsa zai yi sako-sako. Yawa, shi yasa ya ce fa yakhiffu mizanu, sikelin nasa zai yi rashin nauyi, zai yi sauƙi. Yace wa hadha huwa alladhi yu'adhabu thumma yukhraju min an-nar. Yace to wannan shine wanda za a azabtar da shi, za a sa shi a wuta a azabtar da shi, thumma yukhraju min an-nar, daga baya kuma sai a fitar da shi daga wutan a mai da shi gidan aljanna. Saboda me? Saboda ya mutu yana musulmi, ya mutu ba akan kafirci ba, kuma ya mutu baya shirka ma Allah madaukakin sarki. Don haka wannan ya mutu musulmi, don haka ba zai dawwama a wuta ba, amma za a shigar da shi wuta a azabtar da shi saboda munanansa sun fi kyawawan nasa. To a dalilin wannan sai ya shiga wuta, an babbaka shi, daga baya kuma sai a fito da shi a mai da shi gidan aljanna, saboda ya mutu yana musulmi, yana da asalin iman, yana da tushen imani, amma sai dai sai an shigar da shi wuta. Wannan a haƙƙin wanda Allah bai gafarta masa ba kenan. Amma wani zai iya zuwa da munanan su fi kyawawan nasan yawa, amma in Allah ya gafarta masa shikenan, wannan Allah ya cece shi, ba zai shiga wuta ba, sai shiga aljanna. Shine ya ce wal mizanu yusafu taratan bithiqali wal khiffati wa taratan bi rujhani ahad al janibayn ala al akhar. Yace shi mizani, sikeli, wani lokacin yusafu taratan bithiqali wal khiffa, wani lokacin ana siffanta shi da wato thiqal, da nauyi, ko kuma a siffanta shi bil khiffa, wato da rashin nauyi. Wa taratan bi rujhani ahad al janibayn, wani lokacin kuma a siffanta shi da wato rinjayen ɗaya daga cikin hannayen nan guda biyu, tunda daman hannaye ne guda biyu na sikeli. Wani lokacin sai a ce wannan hannun ya rinjayi wannan hannun, hannun dama na sikelin ya rinjayi hannun hagu.
Ana siffanta shi da haka, ko kuma a siffanta shi kai a ce a'a, sikelin ba shi da nauyi. Wannan zai kasance ne idan muna tafiya da waɗancan fuskoki guda biyu da Shekul Islam ya ambata mana. Misali, sai ya zama kenan a fiska ta farko, fiskan da ake auna abin da ake so a auna ɗin da wani abu daban da wanda da shi ne za a gane nauyin wannan, to irin wannan shi ne za a siffanta sikelin, imma a ce yana da nauyi ko kuma ba shi da nauyi. In an ɗora kyawawa, a ce yana da nauyi. Idan an ɗora munanan ayyukan bawa, a ce ba shi da nauyi. Amma idan kuma aka ɗora su, aka ɗora kyawawa a nan, aka ɗora munana, to a irin nan za a siffanta shi da birrujuhan. Shi yasa ce wa taratan birrujuhan ahadil janibain, sai a ce ɗaya ya rinjayi ɗaya, kyawawan sun rinjayi munana. Yace wa hada inna ma yakunu fi ma idha ishtaraka al-mutaqabilan fi thiqal. Yace wannan yana kasancewa ne idan wato al-mutaqabilan, abubuwa guda biyu waɗanda ake so a auna ɗin, waɗanda suke daura da juna, yawa kamar a ce alhasanat was sayyi'at, su ake so a auna. To idan suka yi ishtiraki, suka yi tarayya fi thiqal, a wajen nauyi, afwan, ya ce wa hada inna ma yakunu fi ma idha ishtaraka al-mutaqabilan fi thiqali. Wannan yana kasancewa ne idan wato abubuwan da za a auna din idan suka yi ishtiraki fi thiqal, wajen nauyi, wa ikhtassa ahaduhuma bi mazid thiqali, amma sai dai ɗaya ya rinjayi ɗaya ko kuma ya da ƙarin nauyi. Misali, kamar yadda a baya can ya mana misali inda za a auna, kamar yadda ya ambata mana, kamar da ake auna dukiya, idan za a auna darahimu zaidi.